Assalamu alaikum warahmatullahi ‘yan uwa, barkanmu da haɗuwa a cikin wani sabon bidiyon namu. Za ku kwana biyu ba ma yin bidiyo, mun daɗe ba mu yi bidiyo ba sakamakon wasu abubuwa, amma yanzu insha Allah komai ya yi lafiya lau. Bidiyon mu a yau shine za mu nuna muku wasu settings da za su burge ka a waya, musamman musamman ɓangaren style. Sannan muna tunatar da kai, idan baka danna mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, saboda daga zarar mun sa bidiyo ka samu bidiyon kai tsaye. Mun gode. Yawwa, kamar yadda muka nuna muku a thumbnail na bidiyon, wannan settings ɗin zai burge ka sosai. To a gaskiya wannan setting ɗin zai burge ka sosai, musamman ma in dama can kana so ka gane option ɗin yadda za ka canja abubuwan. Yanzu misali, kamar yadda kuke gani, in na scrolling, gashi nan A to Z yana scrolling up and down. To da yawa wasu suna so su canja, ya za a yi su canja scrolling, alaman na scrolling? To daga farko za ka zo ka matse wannan gurin da ba rubutu haka, inda ka ga space ba rubutu kwata-kwata a gurin. Zai nuna maka wannan alamomin na ƙasa. Duk yawanci waya kuma Android irin wannan alamomin take nunawa, ba wasu daban ba. Da farko abin da za ka yi, sai ka zo ka taɓa desktop setting ɗin nan. In ka taɓa desktop setting, zai zo ya kawo ka nan ƙasa. Gashi nan wani guri da za ka ga scrolling direction of A to Z. Gashi nan vertical ne nawa yanzu. To in kana so ka canza tsarin shi, sai ka taɓa gurin, zai nuna maka horizontal. Horizontal, sai ka taɓa shi. To daga zarar ka taɓa shi, yanzu ka dawo wajen scrolling ɗin, misali bara mu gwada, sai ka dawo. To in kuka ga ruwa ya koma haka. Kuma idan kana so ka canja kalan icons ɗinka, ma'ana foldojinka na kan wayarka, kamar yanzu kuna ganin ga Google Chrome nan ko ga kuma Opera Mini. To in kuka lura, daga inda aka rubuta Opera Mini ɗin fari ne. To idan kana so shi ma ka canza mai kala, za ka ƙara dawowa gurin da ka taɓa ɗin, sai ka ƙara komawa desktop setting. Yawwa, daga zarar ka koma desktop setting, za ka ƙara komawa ƙasa, za ka ga text color, gashi nan yana white, fari kenan. To idan kana so ka canja shi, ka taɓa gurin, zai ka ƙara koma da shi, gashi nan white, gashi nan auto, ma'ana duk yanayin salon da application ɗin ya zo da shi haka rubutun zai kasance. In kuma black ne, zai koma black. Yanzu misali bari in zo in saka black. Gashi nan na saka baƙi kenan. Idan kuka muka koma, kun ga rubutun ya koma baƙi. To haka idan muka koma, idan ka zo ka canja, ka sa custom a gurin ko kuma auto, to yanayin yanda application ɗin ya zo haka rubutun zai kasance, auto kenan. To haka za ka zo ka canza duk abubuwan da kake so a gurin cikin sauƙi. Setting ɗin again zai ƙara baka wani dama da za ka canja salon transition na effect na application ɗin wayanka kamar yadda kuke gani. To yanzu daga zarar ka koma haka, ka matsa gurin, ka ƙara koma desktop setting, gashi nan za ka ga page effect, gashi nan yana classical. To yanzu kana so ka canza shi yanda kake so, gashi nan misali duk gashi nan zaɓi ne kusan guda huɗu. Bara in zo in sa na ƙasan nan, gashi nan zoom. Na yi selecting na zoom yanzu. To yanzu in ka koma gurin misali, to ka gani, misali in ka zo wajen folders ɗinka zai canja shi. Kun gani ya canja kalan yanda yake transition ɗin. Sannan kuma bugu da ƙari, wannan setting ɗin zai baka damar da za ka ƙara rage girman application ɗinka. Misali duk application ɗinka in sun yi ƙanƙanta ko sun maka girma, za ka shiga ka saita shi yanda kake so. Misali gashi nan nan ma icon size, sai ka zo ka taɓa icon size ɗin nan. Gashi nan nawa yana 90%. To za ka iya mai da shi 100% yanayin yanda kake so. Kun gani? To za ka rage girman shi yanda kake.